Hamra kashi na ƙarshe. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Hamra kashin baya mun tsaya ne a inda Hamra take tsaye a jikin Ka'aba tana addu'a yayin da ta ji an taɓa ta. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ta ji an dafa kafaɗarta, a hankali ta juya. Wa za ta gani? Simra? A hankali ta furta sunan, a lokaci ɗaya suka runguma juna. Hawaye na gangara a idanunsu cikin farin ciki. Nan suka bar harami suka samu wani coffee shop suka zauna tare da fara hiran yaushe gamo. Har Simra ta yi aure da ‘yarta ɗaya Hamra. Sosai Hamra ta ji daɗin cakwaran da Simra ta yi mata, inda suka wuce school ɗin su Hamra ƙarama. Don Hamra babba ta ganta kuma su ɗauko ta. Yarinya ƙarama mai tsananin wayau. A play class take, sun ɗauke ta suka wuce gidan Simra. Ta jima a can, tukun Haisam ya kira ta yana tambayar ta inda take. Kwatance ta mishi da taimakon Simra har ya iso. Mijinta ya shigo da shi. Cikin karamci suka gaisa, inda Simra ta cika mishi gaba da kayan ciye-ciye suka kuma kulewa ɗaki da bestinta. Sai da Hamra ta bata labarin duk abin da ya faru bayan rabuwarsu tukun Sira ta batta ta sha iska. Sai cikin dare suka yi sallama tare da exchanging numbers suka wuce. A daren suka koma asibiti kasancewar kwanakinsu sun cika. Washe gari da safe suka wuce har airport, Simra da mijinta suka rako su kamar kar su rabu. A Abuja suka sauka, inda Haisam ya sa aka gyara wa Dada Fat a cikin gidan shi, ya zuba mata ma'aikata ta tare a can. Ayyukan da ya taru mishi ya mai da hankali a kai shi da Yaƙub. Bayan wata 3 sai nake a gaban Heshmet Kingdom ina kokonton anya kuwa shi ne ko ba shi ba ne. Ganin yadda aka yi renovating masarautar ya koma sabo kal. Ina cikin dube-dube na don tabbatarwa shi ne ko ba shi ɗin ba, sai na ga wasu manyan motoci sun doshi gate ɗin tare da danna horn. Da gudu na bisu don tabbatarwa, ai kuwa shi ɗin ne. Mutane ɗinke da gidan ta ko'ina, hidima ake yi. Samar ƙirjin biki satin su ɗaya da zuwa, duk da yadda take jin ta kwana biyun nan kullum haka za ta yi ni da jiri, ciwon kai sai ciwon jiki, amma ta ƙi sam Haisam ya duba ta ko su je asibiti. Kaman kullum tsaye take dafa da kanta, idan ta yari ne, sai dai ta yi fresh sosai, ta yi kyau. Cikin doguwar rigar lace ash da white da bubu ne ɗinkin, hakan bai hana uban hips da bobs ɗinta ya fito ba. Kanta yana da siririn baƙin gyale. So take ta shiga cikin gida wurin amaran nan, amma jiri ya tsayar da ita. Bata ankara ba ta ji an rungume ta ta baya. Kamshin turaren shi da take matuƙar so ne ya sanar da ita wane ne. Hakan yasa ta juya ta shige jikin shi baki ɗaya, ya ƙara rungume ta. A kasalance ta ce, "Babban abokin angwaye, babban wan amare." Murmushi yayi ya ce, "Babban ƙawar amare kuma antinsu." Murmushi ta yi tana zamewa ta ce, "Zauji, cikin gida nake son shiga, in na biye maka ba za ka tafi ba." Pecking goshinta ya yi yana mayar da ita jikin shi ya ce, "Ba inda za ki je, baby na na wahalar da ke, ki huta haka please." Ƙara ɗagowa za ta yi sai ta ji ya ɗauke ta gaba ɗaya ya nufi bedroom ɗin shi. A shagwaɓe ta ce, Ni ba wani baby fa." Murmushi mai sanyi ya ce, "Au, baki gane ba? Don wannan bebin bai tsani abban shi ba ko?" Dariya suka yi a tare tuna wancan cikin. A kan gadon ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta gefenta, jikin shi ta hayo. Tana ƙara ƙanƙame shi ta ce, "Surprise dinner da ka haɗa wasu Sagir a Yola na nan ko?" Ɓata fuska yana cewa, "Ina tunanin cancelling ɗin shi, na ga a nan yadda aka yi event kusan guda shida, bai isa ba?" Ta ce, "A'a, a yin kawai, kaga friends ɗinku, ko in ce friends ɗin shi da family ba su samu daman zuwa ba, za su ji daɗi sun yi attending wani abin suma." Sai da ya sauke mata light kiss a baki tukun ya ce, "Your wishes is my command, Your Highness." Murmushi ta yi ta ce, "Gobe da yamma za mu wuce ko?" Ya ce, "No, immediately after the nikah, tunda muna da abin yi kan amarya da ango su iso." Kai ta gida ba tare da ya kalle ta ba, ya ci gaba da mata hira. Bai kula ba, kawai sai jin numfashin ta yayi. A hankali ya duba ta sai ga har ta yi bacci. Murmushi kawai yayi yana ƙara riƙe ta a jikin shi. Tun kan ta tashi zafin jikinta ya sanar da shi zazzaɓin da ke jikinta. Ai kuwa bai gama tunani ba ya ji ta miƙe. Da sauri ta yi hanyar bayi. Amai ta fara ba ji ba gani, duk da ba wani abincin kirki ba ne a cikinta. Hakan ya sa aman wahalar da ita sosai. Gajiri da yake ɗibarta, cikin tausayawa ya sa ta a jikin shi a tsanake, ya wanke mata jiki tare da fitowa da ita. Ya shirya ta cikin simple gown. Jallabiya ya sa ya ɗauki kayan shi zuwa mota. Guards da bayi da jama'ar gidan in sun gansu sai dai su kau da ido, don ko a jikin shi shi kam. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa Aƙila Hospital. Dakta mace ya samu ta duba ta, aka yi mata test.
Basu wani jima ba result ya fito. Tana ɗauke da cikin wata 3 da sati 1. Wani murmushi Haisam ya yi har da hawaye. Duk da ya jima da zargin hakan, amma tabbatarwan ya fi kowanne irin labari daɗi a gare shi. Kyauta kam doctors sun sha shi, drip aka sa wa Hamra saboda jiri da kuma aman da ta yi. Cikin mintuna ɗakin da Hamra take yi cika har da amare. Sai da Haisam ya yi da na sanin sanarwa Ummi da ya yi da wannan gayyar da ta mishi. A nan suka yi ni da dare aka bata sallama, ta ji sauƙi sosai, kowa sai tareraye ta yake yi. Sanye yake cikin dakakkiyar farar shadda gezna da ya ji kuɗi, sai sheƙi yake yi. Yar ciki da babban riga, an yi wa babban rigan zubi mai ɗaukar hankali, dark blue zare mixed with white. Kallon trouble wife ɗin shi yake yi, ta ɗauko wannan hula ta mayar, ta ɗauko waccar, har da ƙarshe ta zaɓo ta dark blue zanna. Shi ma akwai design da farin zare a jikin shi ta saka mishi. Ya kuwa zauna ɗas yadda take so, ya fitar da shi sosai. A cikin agogunan shi ta zaɓo wata na baƙar fata da ta tabbatar da tsadar shi saboda kyawun fatan. Bayan ta ɗaura mishi, ta koma wajen shoes, black polish cover shoe ta ɗauko mai, ta zo ta sa mishi akan baƙin socks ɗin da ke kafan shi. Ta ɗauko collection na perfumes ɗin shi ta fara bulbule shi har sai da ya fisge kwalaban. Shago fuska ta yi, kan ta yi magana ya jawo ta jikin shi ya ce, "Sorry wife, kamshin ya isa haka. Na tabbatar wanda bai san angwaye ba in ya gani sai ya ce ina cikin su." Baki ta tura za ta yi mishi kuka. Ya lura cikin nan ɗan rigima ne, abu kaɗan sai ta fara kuka bil haƙƙi. Hakan ya sa shi saurin haɗa bakin su ya ba ta kiss of her life. Sai da ya tabbatar ya mantar da ita rigiman da ta fara tukun ya raba ta gefenta ya fice. Yana ɗaukan wayan shi daga kan dressing mirror. Har ya isa ƙofa tukun ya ce, "Baby, ki tabbatar kin shirya fa, nan da 40 minutes jirgin mu zai tashi. Please kar ki kwanta balle bacci yayi gaba da ki." Kai ta gyaɗa mishi tana blowing mashi kiss. Bayan an ɗaura auren Sagir Ahmad da amaryar shi Kudra Abdullah, sai na Dr. Ayman da amaryar shi Iman Abdullah. Ana gama ɗaurin auren ya sulale zuwa cikin gida, inda ya samu Hamra ta shirya cikin farin da kakken lace ita ma. Gown ne ya mata kyau sosai, komai nata fari, kamar ka ɗauke ta saboda tsabar kyau. Light makeup ta yi. Tun daga wurin ɗaurin auren ya cire babban rigan a falo ya yasar, ta da ƙarasawa ciki. Sai da ya lumshe ido yana miƙa godiyar shi ga Allah. Ganin kirin kyawun da Hamra ta yi sosai, cikin ya sa ta yin wani irin kyau na fitar hankali. Ai kuwa ganin zai shiriri ce ya sa ta ɗaukan handbag ɗinta. Ta nufo shi tana cewa, "Mu je ba, time yayi." Murmushi mai sanyi ya sakar mata tare da cewa, "Kina da kyau." Bata tanka shi ba har suka fice. Suka yi wa 'yan gidan sallama, amma na mata bayanin abin da za ta kiyaye. Basu wani jima ba jirgin su ya ɗaga zuwa Najeriya. Sun sauka lafiya inda suka fara shirye-shiryen dinner da za su yi a Greenland. Sosai suka tsara abubuwan, a gajiye suka koma Malamri don shiryawa. A lokacin tuni su Sagir sun iso, a family house na su Sagir suka sauka, har da 'yan uwan su Haisam ɗin. Don Sagir ya ƙi su sauka gidan Haisam saboda irin karamcin da aka yi wa 'yan uwan shi a Hashemite Kingdom. Su ma shiryawa suka yi, ana idar da sallar isha za a wuce, daga can ango zai wuce da amaryar shi gidansu da ke Dogarai nan cikin Jimeta. Tunda suka shigo gidan, ta yi connecting woofers ɗin na gidan da wayanta tare da playing waƙarta na Fadli Falala. Duk da sanin ba son waƙar Haisam ke yi ba, shi na Turanci ma ba koyaushe yake ji ba balle wani Hausa. Ai kuwa bai so ɗin ba, duk da bai mata magana ba, a haka suka yi wanka, suka shirya suka fito. Zama yayi a falon yana jiran ta gama makeup ta fito. A lokaci ɗaya kuma yana sauraron waƙar, duk da ba yau ya fara ji a wurin gimbiyar tashi ba. Wankan half jamfa yayi blue black cashmere, ta ji kuɗi, ta gogu tsaf, ya yi kyau sosai da black agogo a hannun shi. Different company da wanda ya sa ɗazu. Haka half cover ɗin shi ma baƙi ne sai sheƙi yake yi. Zallar dark blue zanna kafa a kan shi. So masha Allah. Kamshi kan kaman gidan 'yan Borno. Waya yake yi da Yakub da shi ma tawagar angwaye ya biyo daga Jordan ɗin akan su yi maza su ƙarasa event center ɗin, bai so su kai 12 a gurin. Da cewa Yakub ya amsa, shi dama su ne masu ɗaukan amarya da angonta. Yana sauke wayan idon shi ya sauka akan tauraruwar shi, hasken shi. A hankali ya ce, "Fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Kyau ma ƙaramin word ne da zai iya danganta ta da shi. Sanye take da sea green lace rigan mai ɗan faɗi, ba wani ado a jikin shi, mai dogon hannu ne, sai zani da ta ɗora shi kan rigan. Daga kagan shi za gane ba mai ƙaramin kuɗi ba ne. Fuskanta ta yi asalin heavy makeup da ya zauna mata kamar baby doll. Ta kafa ɗauri da ɗan kwalinta na kayan, ta ɗaura black silk ɗan kwali a saman ɗan kwalin, shi ma ɗauri ne mai zaman kanshi.
Kafanta sanye da black heel shoe, hannunta riƙe da black purse mai ɗan girma, ɗan kunnen kunnenta ma black ne fashion mara sarƙa, ta yi kyau har ta gaji. Hure idon shi ta yi ganin yadda yake kallonta, ajiyar zuciya ya sauke tare da lumshe ido ya ce, "Anya zan iya barin ki fita haka?" Shagwaba fuska ta yi ta ce, "Please mana, not today baby, ka manta bikin best friend ɗinmu ne ake yi?" Hakan nan ta ci gaba da lallaɓa shi suka fice a sabuwar Bentley ɗin shi baka sai kyalli take. Sun isa sun samu an fara event ɗin, suna shiga idanu suka dawo kansu. Sun yi kyau iya kyau kuma sun mugun dacewa da juna. Wasu har hotuna suka taso suka musu. Nan MC ya yi tambaya a kansu, aka faɗa mishi su ɗin su waye. Nan ya fara zuba musu kirari har suka isa wurin zaman su. Shi gefen ango, ita kuma gefen amarya. Duk kishi ya cika shi. Har da na sani ya dinga yi na barin ta yayi da ya sani ya taho shi kaɗai, ganin yadda maza ke kallonta. An yi shagali sosai, rawa kam kala-kala, inda aka kira babban abokin ango yayan amarya da babbar ƙawar amarya kuma antinta. Best couple of the event su zo su ɗan taka, sai da aka maimaita sau uku kan Haisam ya miƙe ya nufi Hamra tare da miƙa mata hannu ta kama. A hankali ta miƙe inda aka saki waƙan Breathless. Da tafiyar burgewa suka ƙarasa tsakiyar filin inda suka yi tsaye, waƙan na taɓa zuciyarsu saboda yadda yake tashi a hankali. Da hannu Sagir da suka gama magana da Kudura ya kira MC ya zo kusa da shi da saurin shi, inda Sagir ya faɗa mashi waƙar da zai sa musu. Ai kuwa ya wuce ya je ya sa aka saka. A hankali muryar M Sharif ya fara tashi cikin waƙar shi ta Fadli Falala. Nan Hamra ta fara juyawa kaɗan kaɗan cikin aji tana bin waƙar da ɗan lips ɗinta da ya sha pink jan baki. Har aka yi baitin farko na namiji, aka yi na biyu na macen. Kun aka ɗan yi kiɗa, kanta na ƙasa take ɗan takawa, sai jin muryar Haisam ta yana bin waƙar yana kallon cikin idon ta ya fara da cewa, "Lallai ƙauna ce da so kin nuna gare ni, ko an yi ni so ke ce mai kula ni, nai dace a so abokai na guji ni, ke na fi so a so in an tambaye ni, bana kallon kowace ya cikin yanayi na so in ba ke ba ban da abokiyar yin rayuwa." Hannu Hamra ta ɗaura a bakinta tana kallon shi with so much love and surprise yadda yake bin waƙar kamar shi yayi. Za ta iya rantsuwa muryar shi ya fi na M Sharif daɗi da waƙar. Tana nan tana murna har aka maimaita. Falli falala an yi wa ɗan adam sai godiya, ciki na samo kinai nasara a so ba damuwa. Sai da ya gyaran murya tukun ta fara bin baitin ƙarshen tana juyi a gaban shi. Shi kuma ya zaro sabbin 1000 ya fara zuba mata inda take cewa, "Suna ɗanɗana zaƙi ya rufe ni, ina risina masoyi na ɗaga ni, ni zan adana sirri in ka bani na na bayyana ko an takura ni, san ba kowa idanu ba wanda suke gani, kai ne dai wanda tun asali muka yi shakuwa." Shi ya maimaita. Falli falala an yi wa ɗan adam sai godiya, ciki na samo kinai nasara a so ba damuwa. Ai bata san sanda ta daka tsalle ta rungume shi ba cikin farin ciki. Duk jama'ar hall ɗin suka miƙe suna tafi tsabar burgewa da suka yi. MC kam ya san ya zo bikin girma tsabar nairan da Haisam ya jika shi da shi. An watse taro lafiya inda ango ya ɗauki amaryar shi sai gidan shi, inda su Haisam ma suka yi gidansu a gajiye. Sai mu ce alhamdulillah. Bayan shekara 6 wata kyakkyawan yarinya na gani yar shekara 3 da ɗuriya, sai gudu take yi tana dariya. Sanye take da top pink an rubuta "I want to be like mommy" a jiki da manyan baki, sai blue jeans. Gashinta mai tsayi ya kai har bayanta a kwance yake, an gyara an yi mata kitson babies wanda ƙasar ne aka kama da multicolors ribbons ba tare da an kitsa sauran ba. Kyakkyawa ce, black beauty, in ka ganta to kaga Haisam tsaban kama ba abin da ta ɗauko na Hamra. Wani farin yaro kyakkyawa da bai wuce shekara 2 ba ke binta a baya yana ihu da kiran "Adda, adda." Sanye yake cikin green top da black jeans, in ka gan shi to kaga Hamra. Sai kuka yake yi yana binta suna zagaye falon da suka yi mawa kace-kace da shi. Hamra ce ta fito sanye da black silk half gown mai hannun base, kanta a wargaje da alaman daga bacci ta tashi. Kiran namijin ta fara inda take cewa, "Saiful Islam, Saiful Islam." Aiko yana ganin ta ya nufe ta da gudu ya rungume. Ɗaga shi ta yi tana cewa, "Shh babana, kai da waye? Waye taɓa min uba?" Duk da ta san Nihal ce. Aiko ya fara gwaranci yana nuna Nihal da ba abin da yake fita sai adda. Murmushi Hamra ta yi ta ce, "Nihal, Me ya haɗa ku? Cikin shagwaba irin na Hamra ta ce, "Mamma, I was watching Muna of Destiny World. Shine wai sai na bashi remote control, kuma danne danne zai yi har ya canza min ko ya shiga wani wurin da ba zan iya mayarwa ba sai Abba ya dawo." Hamra ta ce, "Yanzu kam da kika hana shi ya yi ta ihu har ya tashe ni, hakan ya miki daɗi ko? You know I'm not feeling fine, but you keep troubling him yadda zai hana ni sakat." Shiru ta yi kanta ƙasa, juyawa Hamra ta yi zuwa ɗakinta tana danna kiran maid da za ta zo ta gyara mata falon. Bin bayan su Nihal ta yi da fuskan tausayi, ta shiga inda ta samu Hamra a zaune a kan gado tana share wa Saiful Islam baki da ya bata da cheese ball. Kunnanta ta kama tana cewa, "I'm sorry mamma, ba zan ƙara ba." Hararta Hamra ta yi, sai ji suka yi daga bakin ƙofa an ce, "We are really sorry mamma, please don't be mad at us." Miƙewa ta yi da sauri jin muryar Haisam, cikin farin ciki ita da yaranta suka fara rigirgirin gume shi. Yaran ne suka yi nasara, ya ɗaga su sama yana juyi da su. Yana sauke su ta shige jikin shi tana cewa, "What a surprise. Ɗazu mun yi waya fa, shine baka faɗa min zaka dawo Najeriya ba?" Sai da ya pecking goshinta da lips ɗinta tukun ya ce, "Just wanna surprise you, love." Ta yi dariya ta ce, "Ai kuwa ka yi nasara, I miss you." Ya ce, "Miss you guys too. Me mama na ta yi ake fushi da ita?" Nan ta bashi labari. Dukawa ya ce, "Stop it baby. In mamma na bacci ki daina sa Saiful Islam kuka, kin ji? Baki san mamma na ɗauke da little baby ba?" Cikin farin ciki ta ce, "Really? Za ta siya mana yadda ta siya mana Saifu?" Kai ya gyaɗa mata, aiko ta fara murna. Sauke ta yi ta fice da gudu tana murna. Saifu ma da asalin sunan shi Mas'ud ya bi ta da gudu, sai ka ce ya san murnan da take yi. Jikin Haisam Hamra ta shige tana cewa, "Kai zauji, wa ya faɗa maka ina ɗauke da little?" Ya ce, "Karki manta ni dakta ne fa, sai an faɗa min?" Shafa cikin ta yayi yana cewa, "Am I right? Akwai Lil Faruk a nan." Kai ta gyaɗa, ɗaga ta sama yayi yana juyi da ita. Har suka faɗa gado yana nuna mata yadda yake wanta. A take ta ba da kai bori ya hau, inda suka tura ni waje suka rufo ƙofar su. Zuwa wannan lokaci Kudura ta zama Dr. Kudratullah Abdullah, education ta karanta inda har ta kai matakin doctor. Digiri kawai ta yi a Nigeria, master da PhD ɗinta duk ta yi ne a Cyprus, inda wani course ya kai Sagir. Yanzu haka yaran su bi twins ne, Fadil da Fadila. Da cikin na uku tana turawa. Ƙawancen Hamra da Simra na nan inda suke ziyartar juna in sun samu lokaci. Yaranta huɗu yanzu bayan Nemsin Hamra. Allah ya yi wa Dada rasuwa last 2 years. Mamma da Dad an ƙara manyanta yayin da Hajjana na ta riga mai gidan gaskiya some months back. A masarautar Jordan kuma Abba ya sauka mulki a lokacin El Hussein ya haifi ɗan shi Abdallah tare da matar shi Ummu Sulaim da ya samu a Nigeria cikin familin Sagir. Abba da Amma na nan soyayya sai abin da ya gaba. Ummi tsohuwa mai ran ƙarfe na nan tana fama da jarabar tsufa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Cewar marubuciya, a nan na kawo ƙarshen wannan labari mai suna Hamra. Abin da muka rubuta daidai Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana ya sada mu da alkhairansa. To masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka mu ma a nan muka kawo ƙarshen littafin Hamra. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan wannan tasha domin jin mu ɗauke da sabon wani littafi.